Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za ku ji yacce Aisha Buhari ta yi Allah wadai da wanda ya yi mata kutse a shafinta na sada zumunta. Sannan za ku ji yacce farashin mai ya ƙaru da kaso 55 a watan Janairu, da kuma yadda shugaban ƙasar Rasha ya ɗora alhakin yaƙin Ukraine a kan ƙasashen Yamma, da ma wasu sauran batutuwan. Sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, amma kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Uwargidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta ce ta bayar da umarnin a goge wani labari da ba na gaskiya ba da ya bayyana a shafinta na sada zumunta. Da safiyar yau Talata ne dai aka wallafa wata sanarwa ta bogi da aka alaƙanta da CBN a shafukan Facebook da Instagram na Aisha Buhari, inda aka bayyana ƙara wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar har zuwa 1 ga watan Maris mai zuwa. To sai dai a wata sanarwar da Babban Bankin ƙasar ya fitar, ya gargaɗi masu yaɗa waɗannan labari. Cikin wani saƙo da Aisha Buharin ta wallafa a shafinta na Instagram ta ce, wannan ba shi ne karo na farko da aka saba yi mata kutse a shafukanta na sada zumunta ba. Sannan ta ƙara da cewa, wannan mutumin mai kutse ne kuma mai mummunar zuciya da ke da aniyar ɓata min suna ta hanyar amfani da shafukana na sada zumunta. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan shi ne karo na ƙarshe da zan musanta wani labarin ƙarya da aka wallafa a shafina da kaina, inji Aisha Buharin. Aikin jami'an tsaro ne su gano wanda yake min kutse a shafukana domin ɗaukar matakin da ya dace, inji ta. Ana dai ci gaba da nuna damuwa kan yaɗa labaran ƙarya gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe ranar Asabar mai zuwa. A can kuma ƙasar Rasha, Shugaba Vladimir Putin ya ɗora alhakin yaƙin Ukraine a kan ƙasashen Yamma. Putin ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasar kwanaki kaɗan kafin cika shekara ɗaya da mamaye Ukraine. Ya kira tsoma bakin ƙasashen Yamma a tsawon shekaru da suka gabata a matsayin kamfen na ta'addanci. Ina so in maimaita cewa su ne da laifi kuma muna amfani da ƙarfinmu don dakatar da shi, inji Putin. Mutanen ƙasar da suka saurari jawabin na Putin sun yi ta sowa da yin tafi. A nan kuma gida Najeriya, Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya ta ce farashin man fetur ya ƙaru da kashi 55 a watan Janairu. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da hukumar ta fitar, inda ta ce a watan Janairu 'yan Najeriya sun biya 257.12 a kan kowace lita. Rahoton na nuna cewa farashin a watan Janairu na shekarar 2023 ya ƙaru da kashi 54.52 cikin ɗari da kuma ƙaruwar kashi 24.70 a kowace lita. NBS ta kuma bayyana cewa jihar Imo ce ta fi kowacce sayar da fetur, inda nata yake a kan 332.14, sai Ribas a kan 327.14 da kuma Akwa Ibom a kan 319. Ta kuma lura da cewa Sokoto ce jihar da aka fi sayar da man fetur a ƙasan farashi, inda man fetur ɗin ke a kan Naira 191.43 a kan kowace lita, sai Filato a kan Naira 192.14 da kuma Borno a kan Naira 193.91. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Idan wannan ne farkonka ko farkonki zuwa wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.